Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai muna farin cikin miƙa godiyar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓar mana addinin musulunci ya zama shine addinin mu. Muna fata Allah ya mana jagora a cikin duka abubuwan da za mu yi ayyuka na gudanarwa a cikin wannan wata mai albarka. Kuma alhamdulillah muna cikin kwanaki 10 na tsakiya wanda yake mun yi 10 na farko, yanzu muna 10 na tsakiya kafin mu tafi 10 na ƙarshe. A watan Ramadana wata ne wanda yake dukkansu kwana 30 ɗin nan duka ayyuka ne na alkhairi wanda ake a ciki. Ana yin umarni da yin sadaka, ana yin umarni da sadar da zumunci, ana yin umarni da kyautata wa maƙwabta, ana yin umarni da kyautata ma iyaye. Amma abin da yake za a jawo hankali idan aka Hausawa sun yi karin magana suka ce wai 10 na marmari, 10 na ƙarshe, 10 na ɗokin sallah. To ita 10 nan na tsakiya ayyukan da ake gudanarwa shine ana kwaɗaitarwa da mutum ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa lallai yana tsarkake zuciyarsa wajen ayyuka masu kyawu, domin ya tabbatar da cewa ya fuskanci 10 na ƙarshe ɗin nan wato cikin tsarkakakkiyar zuciya da kuma ayyuka kyawawa kamar yadda aka umarce shi ya yi. Musulmi wajibi ne a farko dai an ce wata ya tsaya to wajibi ne mutum ya yi tunani mai kyawu, ya zama cewa yana roƙon Allah mai tsarki da ɗaukaka ya kai shi wannan watan, kuma wata ya zo ya same shi da ransa da lafiyarsa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da cewa lallai ya tsare wannan kwanaki guda 10 na farko, sannan idan suka ƙare ya tsare kwanaki guda 10 na tsakiya kafin ya je 10 na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi iya ƙoƙarinsa farko goman farko ɗin nan ya yi ta kaiwa da kawowa, ya yi ta kaiwa da kawowa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san cewa falalar 10 na ƙarshe ɗin nan a ƙarshe ake samunta na watan na kwanakin abunan me yake da suna, wato kwanakin 10 na ƙarshe wanda ake yi samun abunan daren Lailatul Qadari. Yawwa, daren Lailatul Qadari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 10 na farko ya hana idonsa bacci, ya yi ta iya ƙoƙari yana kirdado ya samu 10 na abunan Lailatul Qadar na yayi muwafaqa da ita, saboda an ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr, tafi kai ibada cikin wata 1000, kwanaki 1000. To kaga wata 1000 ɗin nan fa shekara 83 ne. To bayan da ya gama kwana 10 na farko sai Jibrilu ya zo ya ce masa ya Rasulullahi, abin da kake neman nan fa a gaba ne, wato ba a nan ba ne, wato kenan sai kwanaki na gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu bai ce masa kwana na ƙarshe ba, sai kwana 10 na tsakiyar nan kuma haka Annabi ya ta kirdado, ya hana idonsa bacci, yana ta nafilfili, yana ta gudanar da ayyukan karatun Alƙur'ani da sauransu. Bayan da 10 na ƙarshen nan na tsakiyar nan ya ƙare, sai Jibrilu ya zo ya ce masa ai abin da kake nema a gaba ne. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ci gaba da hana idonsa bacci, yana ta ƙoƙari ya ga lallai ya yi muwafaƙar da Lailatul Qadr. Kar mu manta fa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗin nan fa Allah ya ce masa ya gafarta masa zunubin da zai yi da wanda zai yi da wanda ya yi, wanda ya yi ya wuce da wanda zai duk Allah ya gafarta masa. Amma duk da haka yake hana idonsa bacci tun daga 10 na farko, 10 na tsakiya, ya hana idonsa bacci don ya samu Lailatul Qadr nan ya yi muwafaƙa da ita. Bayan da ya gama kwana 10 na tsakiyar nan sai Jibril ya zo ya ce ya Rasulullah, abin da kake neman nan fa a gaba ne. Kenan a gaba ne 10 na ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo maganan 10 na ƙarshe, Jibril ya zo ya ce masa to kai kirdado a wuturi. A 10 na ƙarshe ɗin ma a wuturi za ka kirdadonsa, a wuturi ake samunsa. Wuturi kuma shine 21, 23, 25, 27, 29. Wannan shi ake kira wuturi.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya hana sa idonsa bacci har goma na ƙarshen nan ya ƙare. Saboda haka mu a matsayin mu yanzu na kawo abu na suna ƙoƙarin su yi muwafaƙa da abin da Allah da, to dole ne mu kirda goma nan na ya zama ba mu tsallake ko rana ɗaya ba. Mu tabbatar cewa muna ƙoƙarin ibada a cikin goma na ƙarshen nan. Maganan cewa 21, 23, 25, 27, 29 duk bai taso ba. Kwanakin gaba ɗaya ake buƙata ka raya su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan daren Lailatul Qadar ya dinƙaro, goma na ƙarshen nan ya dinƙaro, iyalansa kaf yana hana su bacci. Saboda haka zaka ga dai sallallahu alaihi wasallam ya hana iyalansa bacci ba fa don wani abu. Mun Allah ya ce mana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, don mu koyi ne da manzon Allah. Shi ɗin nan liya gafira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa zunubin da yayi da wanda zai yi nan gaba, duka Allah ya gafarta masa. Amma yana yin wannan don mu mu kwaikwaye shi. Kenan in muka tashi kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole mu zage dantse tun daga goma tsakiya ɗin nan za mu fara kirdado, mu yi ta ƙoƙari, mu yi ta ƙoƙari har lokacin da goman ƙarshe zai zo mu riske shi. In Allah ya rubuta za mu samu muwafaƙa, to sai mu samu muwafaƙa, sai mu samu daidaito na goma na ƙarshe, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaƙa mu samu wannan cin nasara na Lailatul Qadari khairun min alfi shahar. Wannan shine a takaicen takaitawa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da nisan kwanan da za mu kai ƙarshe domin mu ga mun yi muwafaƙa da wannan. Kuma Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa idan na ga daren Lailatul Qadar me zan roƙa? In na ga daren Lailatul Qadar me zan roƙa? In ji Aisha take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce babu abin da zai zaki roƙa face gafarar Allah. Ba a roƙon kuɗi, ba a roƙon wani matsayi, ba a roƙon komai. Allahumma gafirli zambi, Allahumma gafirli zambi. Kuma shi Lailatul Qadar in aka gan shi, ba wai kamar yadda mutane suke faɗa wai cewa daga nan zaka hango Makka, to ba gaskiya ba ne. Abinda kawai shine idan Lailatul Qadar ya bayyana, to cikin jagorancin Ubangiji zaka ji gari yayi sanyi gaba ɗaya. Kuma gari idan ya waye zaka ga rana ta fito babu zafi. To wannan daren Lailatul Qadar ya wuce. Gari zai waye rana ba ta da zafi, sa'annan kuma garin yayi cool, yayi sanyi, ba zafi ba komai. To wannan yana karantar da kai cewa jiya Lailatul Qadar ya wuce. Wannan shine a takaicen takaitawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum malam. To malam, a taƙaice meye ne falala na wannan goma na tsakiyan azumin watan Ramadan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko dai muna farin cikin miƙa godiyar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓar mana addinin musulunci ya zama shine addinin mu. Muna fata Allah ya mana jagora a cikin duka abubuwan da za mu yi ayyuka na gudanarwa a cikin wannan wata mai albarka. Kuma alhamdulillah muna cikin kwanaki 10 na tsakiya, wanda yake mun yi 10 na farko, yanzu muna 10 na tsakiya kafin mu tafi 10 na ƙarshe. A watan Ramadana wata ne wanda yake dukkansu kwana 30 ɗin nan duka ayyuka ne na alkhairi wanda ake a ciki. Ana yin umarni da yin sadaka, ana yin umarni da sadar da zumunci, ana yin umarni da kyautata wa maƙwabta, ana yin umarni da kyautata ma iyaye. Amma abin da yake za a jawo hankali, idan aka Hausawa sun yi karin magana suka ce wai goma na marmari, goma na ƙarshe, goma na ɗokin sallah. To ita goman nan na tsakiya Ayyukan da ake gudanarwa shine ana kwaɗaitarwa da mutum ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa lallai yana tsarkake zuciyarsa wajen ayyuka masu kyawu, domin ya tabbatar da cewa ya fuskanci goma na ƙarshe ɗin nan, wato cikin tsarkakakkiyar zuciya da kuma ayyuka kyawawa kamar yadda aka umarce shi ya yi. Musulmi wajibi ne, a farko dai an ce wata ya tsaya, to wajibi ne mutum ya yi tunani mai kyau, ya zama cewa yana roƙon Allah mai tsarki da ɗaukaka ya kai shi wannan watan, kuma wata ya zo ya same shi da ransa da lafiyarsa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da cewa lallai ya tsare wannan kwanaki guda 10 na farko, sannan idan suka ƙare ya tsare kwanaki guda 10 na tsakiya kafin ya je 10 na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi iya ƙoƙarinsa farko goman farko ɗin nan ya yi ta kaiwa da kawowa, ya yi ta kaiwa da kawowa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san cewa falalar goma na ƙarshe ɗin nan a ƙarshe ake samunta na watan, na kwanakin abunan, me yake da suna, wato kwanakin goma na ƙarshe wanda ake yi samun abunan daren Lailatul Qadari. Yawwa, daren Lailatul Qadari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam goma na farko ya hana idonsa bacci, ya yi ta iya ƙoƙari yana kirdado ya samu goma na abunan Lailatul Qadar na yayi muwafaqa da ita, saboda an ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr, tafi kai ibada cikin wata 1000, kwanaki 1000. To kaga wata 1000 ɗin nan fa shekara 83 ne. To bayan da ya gama kwana 10 na farko, sai Jibrilu ya zo ya ce masa, ya Rasulullahi, abin da kake neman nan fa a gaba ne, wato ba a nan ba ne, wato kenan sai kwanaki na gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu bai ce masa kwana na ƙarshe ba, sai kwana 10 na tsakiyar nan kuma haka Annabi ya ta kirdado, ya hana idonsa bacci, yana ta nafilfili, yana ta gudanar da ayyukan karatun Alkur'ani da sauransu. Bayan da goma na ƙarshen nan na tsakiyar nan ya ƙare, sai Jibrilu ya zo ya ce masa, abin da kake nema a gaba ne. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ci gaba da hana idonsa bacci, yana ta ƙoƙari ya ga lallai ya yi muwafaƙan da Lailatul Qadr. Kar mu manta fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗin nan fa Allah ya ce masa ya gafarta masa zunubin da zai yi da wanda zai yi, da wanda ya yi, wanda ya yi ya wuce da wanda zai duk Allah ya gafarta masa. Amma duk da haka yake hana idonsa bacci tun daga goma na farko, goma na tsakiya, ya hana idonsa bacci don ya samu Lailatul Qadar nan ya yi muwafaƙa da ita. Bayan da ya gama kwana 10 na tsakiyar nan, sai Jibril ya zo ya ce, ya Rasulullah, abin da kake neman nan fa a gaba ne. Kenan a gaba ne goma na ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo maganan goma na ƙarshe, Jibril ya zo ya ce masa, to kai kirdado a wuturi. A goma na ƙarshe din ma a wuturi zaka kirdadonsa, a wuturi ake samun sa. Wuturi kuma shine 21, 23, 25, 27, 29. Wannan shi ake kira wuturi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya hana sa idonsa bacci har goma na ƙarshen nan ya ƙare. Saboda haka mu a matsayin mu yanzu na kawo abu na suna ƙoƙarin su yi muwafaƙa da abin da Allah da, to dole ne mu kirda goma nan na ya zama ba mu tsallake ko rana ɗaya ba. Mu tabbatar cewa muna ƙoƙarin ibada a cikin goma na ƙarshen nan. Maganan cewa 21, 23, 25, 27, 29 duk bai taso ba. Kwanakin gaba ɗaya ake buƙata ka raya su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan daren Lailatul Qadar ya dinƙaro, goma na ƙarshen nan ya dinƙaro, iyalansa kaf yana hana su bacci. Saboda haka zaka ga dai sallallahu alaihi wasallam ya hana iyalansa bacci, ba fa don wani abu. Mun Allah ya ce mana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, don mu koyi ne da manzon Allah. Shi ɗin nan li yaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, Allah ya gafarta masa zunubin da yayi da wanda zai yi nan gaba, duka Allah ya gafarta masa. Amma yana yin wannan don mu mu kwaikwaye shi.
Kenan in muka tashi kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole mu zage dantse tun daga goma tsakiya ɗin nan za mu fara kirdado, mu yi ta ƙoƙari, mu yi ta ƙoƙari har lokacin da goman ƙarshe zai zo mu riske shi. In Allah ya rubuta za mu samu muwafaƙa, to sai mu samu muwafaƙa, sai mu samu daidaito na goma na ƙarshe. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa mu samu wannan cin nasara na Lailatul Qadari khairun min alfi shahar. Wannan shine a takaicen takaitawa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna da nisan kwanan da za mu kai ƙarshe domin mu ga mun yi muwafaƙa da wannan. Kuma Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa idan na ga daren Lailatul Qadar me zan roƙa? In na ga daren Lailatul Qadar me zan roƙa? In ji Aisha take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce babu abin da zai zaki roƙa face gafarar Allah. Ba a roƙon kuɗi, ba a roƙon wani matsayi, ba a roƙon komai. Allahumma gafirli zambi, Allahumma gafirli zambi. Kuma shi Lailatul Qadar in aka gan shi, ba wai kamar yadda mutane suke faɗa wai cewa daga nan zaka hango Makka, to ba gaskiya ba ne. Abinda kawai shine idan Lailatul Qadar ya bayyana, to cikin jagorancin Ubangiji zaka ji gari yayi sanyi gaba ɗaya. Kuma gari idan ya waye zaka ga rana ta fito babu zafi. To wannan daren Lailatul Qadar ya wuce. Gari zai waye rana ba ta da zafi, sa'annan kuma garin yayi cool, yayi sanyi, ba zafi ba komai. To wannan yana karantar da kai cewa jiya Lailatul Qadar ya wuce. Wannan shine a takaicen takaitawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.